أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Lahadi, 16 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan 3, March, miladiya shekara ta 2025. Yawwa, kamar da kuka sani, muna kawo muku tafsirin Alƙur'ani daga nan unguwar Utako a masallacin Form 1, headquarter ta ƙungiyar 'yan uwa mata musulmi a nan birnin tarayya Abuja. A jiya mun shiga cikin Suratul Ahzab. Mun ji dalilan saukar wannan sura, mun ji abin da wannan sura ta ƙunsa da abin da take karantarwa. Mun fara tafsiri a ba mu kai inda ya kamata ba, waton ga ma'aza mai kyau, sai kuma lokaci ya muna halin nashi. Yau da ikon Allah za mu ci gaba. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara muna fahimta, abin da Allah ka fahimtar da mu ka ba mu ikon aiki da shi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Malam, ina ganin sai mu sake karanta aya ta 4. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruhunna minhunna أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin waɗannan ayoyi masu girma cewa Allah bai sanya zuciya biyu a cikin abin nan ƙirjin ɗan adam ba. Kowa da ka gani, halitta shi yadda Allah ya tsara shine Allah ya sa mishi zuciya ɗaya. Don haka concentration da ba da kulawa yana nan ga abu guda. Lalle ana iya mutum ya aiki biyu a lokaci mabambanci, a lokaci ɗaya, amma ka sani cewa ba zai ɗore ba. Sannan kuma a ƙarshe guda shi zai wanda aka mai sama hankali shi zai samun cikakken kulawa, ko kuma biyu ɗin duka ko fiye da biyu ɗin ya zama ba samu cikakken kulawa ba yadda ya kamata. Wannan sai ya nuna mana cewa ikon Allah Maɗaukakin sarki na Allah shi yake da iko ya ji kira da koke na wanda yake Abuja, ya ji wanda yake Sokoto, ya ji wanda yake Kano, ya ji wanda yake America, ya ji wanda yake Makka, ya ji wanda yake Los Angeles. Duka iko ne na Allah, don Allah shi yake da iko, Allah shi ya halitta, kuma shi Allah ya bambanta da mu, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah kawai yake da ikon ya ji abin nan na mutane daban-daban. Amma duk da haka wata rana Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu misali ga abubuwa wanda suke ci gaban da ake samu, domin mu sani Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne fiye da mu, duk da cewa walillahi masalul a'la. Yanzu a kwamfuta, a system, a networking, sai a yi networking a server ɗaya, a minti ɗaya, a sakan ɗaya, sai ta yi receiving thousands of abin nan, mi kuke ce mashi malam? Dan malam ko shi masanin kwamfuta ne, kwamfuta ya karanta. A umarni a lokaci ɗaya kwamfuta ta ɗauke su. Yanzu misali server ta banki a lokaci ɗaya za ta karɓi wannan ya ce a bashi 5,000, wannan ya ce a bashi 3,000, wannan ya ce abin nan, babu wani delay a lokaci ɗaya. Wannan in ɗan adam zai yana Allah ya bashi wannan hikima ya yi wata na'ura wadda za ta ɗauki umarni a lokaci ɗaya thousands, ina ga Allah wanda ya halicci wanda ya yi server da server da abin da aka yi server da basirar da komai, kuma technology ba a gama shi ba. Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce su. Walillahi masalul a'la. Jama'a, don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan domin kada mutane su riƙa tafiya suna wa Allah ƙarya akan halitta, ko a ce wane ai shi halitta shi daban take da ta wani. A'a, halitta dai ta wannan kowa Allah haka ya shirya mashi halitta, duk da cewa ana samun bambanci na ƙoƙari, bambanci na ƙwaƙwalwa, wani abu ne, wani sirri ne na Allah Maɗaukakin sarki. To a nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya kawo muƙaddima ta abin da za a kawo muna na ƙissa ta Zaid ibn Haritha, wanda Zaid ibn Haritha ɗin nan a can da ana kiran shi Zaid ibn Muhammad. Zaid ibn Haritha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tabannin shi akan irin al'adar da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya samu na mutane al'adarsu suna tabanni, mutum ya goya ɗa wanda ba ɗan cikin shi ba da sunan shi, ya zama ana kiran shi da sunan shi kamar shi ya haife shi. In ma ya mutu shi zai gaje shi, zai shiga gidan shi ta ko ina gidan shi, kai kan bai da bambanci da ɗan shi wanda ya haifa, ɗan ɗan shi na cikin shi. Musulunci kamar da kuka sani musulunci ne na karimci, addini ne na karimci, addini ne na yin daidai, addini ne na alfarma. Don haka musulunci ya samu wasu al'adodi na Larabawa ya canza su gaba ɗaya kwata-kwata, waɗanda ba su da kyawu ko kaɗan, irin shan giya, irin caca, irin kashe mace tana da ranta domin wai kada ta je ta yi wani abin asha ta ja ma danginta da gidansu abin faɗa. Musulunci gaba ɗaya ya rusa wannan al'ada.
Yayin da musulunci ya samu wasu al'adu, akwai wani ɓangare na kyau nasu, wani ɓangare kuma an wuce gona da iri, sai musulunci ya saisaita su. Irin karimci, sai ka ga mutum ya zo ya yi baƙo, bai da abin da zai bashi, raƙumi kawai yake da shi, duk ƙwallin duniya shi ɗaya ke gare shi, sai ta yanke shi gaba ɗaya. A wa wannan baƙo walima, baƙo ya wuce, mutum ya dawo shiga wahala ko ɗaukar fansa. To duka musulunci ya gyara waɗannan yadda ya dace, ba tare da zalunci ba, ba tare da cutarwa ba, la darara wa la dirara. Wasu kuma al'adu musulunci ya tafiyar da su akan haka nan, saboda suna akan saiti na fiɗira na rayuwa ta ɗan adam, babu matsala gare su. To kun ji irin yadda musulunci ya saisaita al'adun jahiliya da ya samu. To wannan al'ada ta goyo, ta tabanni na mutum, al'ada ce wadda ɓangarenta na kulawa da waɗanda suka zama masu rauni, wanda iyayensu suka mutu suna su yaran suna ƙanana, waɗanda ma ba a san iyayensu ba, a ɗauke su a sa su cikin al'umma su zama wani abu, al'ada ce mai kyau. Amma inda ba ta da kyau, ka ɗauki irin waɗannan yaran ya zama a gwama sunansu da sunanka, ya zama kamar kai ka haife su, suna cikin gidanka, su ba zuma haramin yaranka ba ne, ya zan su gwama a su shiga cikin zuma haraminka, wanda wannan ɓanna ta zo ta auku. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya samu wannan al'ada ta tabanni. Don haka Zaid ibn Haritha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tabannin shi. Zaid, kada ku manta, uba ne ga Usama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son Usama ƙwaran gaske da baban shi, shi Zaid ɗin. To za mu ji kissa can gaba. To wannan ayoyin muƙaddima ce ta waccan kissa da za ta zo gaba. Na Allah maɗaukakin sarki yake cewa: wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna. Kada ku sanya matayenku waɗanda kuke zihari. Zihari shine mutum ya yi rantsuwa ta nisantar matar shi, ta cewa daga yanzu matar shi daidai take da mahaifiyar shi, bayan matar shi kamar da bai halatta ya sadu da mahaifiyar shi, haka nan ma yanzu matar shi haka. Wannan wani ɗabi'a ce ta jahiliya ta haramta mata saboda wani dalili, ko sun yi faɗa da matar shi, ko ta ɓata mashi rai, ko wani dai dalili. Allah ce kada ku sanya matanku wanda kuke zihari da su ummahatukum, wai a matsayin iyayenku. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma ja'ala adiyakum abana'akum, waɗannan da kuke riya cewa ƴaƴanku ne, ba ƴaƴanku ne na cikin ku ba, ku bar sanya su, ku bayyin wannan. Zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan maganganu ne, zantuttuka ne kuke faɗa da bakunanku. Shi kuma Allah, wallahu yaqulu al-haqqa, Allah magana gaskiya ke faɗa. Wa huwa yahdi sabil, yana shirye suwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Abin da yafi, ya ku jama'a, ud'uhum li abaihim, ku kira su ga iyayensu. Wani dan wani, ba a hana ka ɗauko yaro ka taimaka mashi ba, ya zama ka zama kamar uban shi, amma fa ba ka kira shi matsayin ɗanka ba, ba ka ce yanzu in kan mutu zai gaje ka ba. Ku kira su da sunan iyayensu. Ku aqsatu inda Allah, shine mafi dacewa, mafi adalci wajen Ubangiji. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, in ba ku san iyayensu ba, kamar yaron nan tsintuwar shi aka yi, kila iyayen shi, uwar shi ta haife shi ta yadda shi saboda wani dalili, ko dalilin talauci ba su iya ci da shi, ko dalili na akaramukumullah kila ba a same shi ta hanyar da ta dace ba, on one way or the other, ko kuma iyayen shi suka yi hatsari, akaramukumullah, ko wani abu ya sami iyayen shi, kai kan mutum ba laifi Amma in ba ku sani ba, shine Allah ce fa in lam ta'lamu aba'ahum, ba ku san haƙiƙanin iyayensu ba, duk da haka fa ikhwanukum fid din, kada ku kira su da sunan ƴaƴanku, ƴan uwanku ne a addinance, na musulmi ne. Kai ko wanda ba ɗan uwanka na addini ba, ɗan uwanka ne na zaman shi mutum, akwai insaniya a addini. Wa mawalikum, wasu su ma a bayinku ne, ku majibintansu ne, ba komai. Kun ji kiran da Allah madaukakin sarki yayi ko? Sai Allah ce wa laysa alaikum junahun fima akhtatum fi bih. Amma fa babu laifi inda kuka yi kuskure kuka kira su da sunan ƴaƴanku lokacin kafin wannan aya ta sauka, ko kuma wasu suka kira wani ɗan wani ba su san cewa ashe ba ɗan shi ba ne, bisa ga kuskure. Nan kan inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastakrihu alayhi. Annabi ya ce Allah madaukakin sarki ya yi rangwamen kuskure, al-khata'a kuskure, wan nisyana da mantuwa, da abin da aka tilasta su shine mastakrihu alayhi, abin da aka tilasta mutum bai da makawa sai yayi. To don haka kuskure nan game da ya zo a cikin aya cikin suratul Baqara, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Aka ce ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, madaukakin sarki ya ce a ya karɓa, ya karɓa. To don haka abin da mutum yayi bisa ga kuskure, walakin ma ta'ammadat qulubukum, amma abin da zukatanku suka yi ganganci, shi kan Allah zai kama mutum bisa ga ganganci. Dan shi ne kake ganin ko a wajen kisa akwai kisa kala uku. Akwai kisan kuskure, shi wannan kisan kuskure diya za a biya, ba a kashe mutum, za ka biya diya. Me kisan kuskure? Mutum ne ya zo bai san wani na nan bakila ana ya harba bindiga, ashe mutum na nan wurin ya harbe shi, kuskure ne. Na ganganci ya ɗauki bindiga ya ce wallahi zan kashe ka, ya kashe shi, wannan kuskure ne, ba abin diya, sai an kashe shi, annafsu bin nafsi. Mai kama da kuskure, ba kuskure ba ne amma kuma ba ganganci ba ne, shine yanzu irin mutum ya zo ya kama wasa da mota, ana cikin taron jama'a, ana mai magana, ana mai magana, ya mota ta kubuce ta buge wani. Kun ga haƙiƙani ba ganganci yayi ba, dan ba yana ji yana ga ya buge shi ba. Sannan kuma ba kuskure ba ne, dan ba a haɗa a ce ƙaddara ce saboda ganganci yayi. Kun gane wannan? To shine kuskure mai kama da gangan. To shi wannan ko shi za a biya diya, amma za a kausasa diya wadda ta bambanta da diya wadda kuskure ne tsintsa. To jama'a, Allah bai kama mutum bisa ga kuskure sai dai ganganci. Wa kana Allahu, sanan Allah gafuran mai yawan gafara ne, rahimun mai yawan rahama. Haka duk abin da kuka yi kuskure Allah yana gafarta muku, amma wanda aka yi ganganci shi kan Allah zai kama mutum, ko idan mutum ya tuba taubatan nasuha Allah ya gafarta mishi. Na'am.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Masha Allah. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. الله أكبر. Nan ba Allah ya haramta tabanni ba, a kira sunan wani da su uban wani.
Mun ce muku akwai Zaid ibn Harisa da ake ce mashi Zaid ibn Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haramta, don haka daga yau Zaidu ya tashi daga Zaid ibn Muhammad ya koma Zaid ibn Haritha da sunan baban shi, ud'uhum li abaihim. To shi wannan da ake kira da ɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada shi ɗoka dan an hana a kira shi da sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har yanzu akwai alaƙa mai ƙarfi. Annabiyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi su ma cincinta da kansu. Game da kai, da za a zo a yi wani abu, misali a ce ka ba da fansa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tsira kai ka halaka, wajibi ne ka fansantar da kan abin ga Annabi da kanka. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai zo ya faɗi magana, kai kuma kana da wani ra'ayi, dole ka aje ra'ayinka ka ɗauki ra'ayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa rasuluhu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi cincinta da kai fiye da kanka. Dole ka aje duk wani son ranka da wani a ra'ayinka ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka har yanzu akwai alaƙa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ta dalilin shi, ta hanyar shi aka kawo maka addinin nan wanda hanya ce ta tsira zuwa gare ka. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, daga kawunan su su mu'minnai, Annabi ya fi kowa gare su. Jama'a, Annabi ya fi kowa. Mu tsaya inda shari'a ta aje mu, Annabi ya fi kowa. Amma cewa Annabi, kamar yanzu irin waɗanda suke kawo abubuwa wanda shari'a bata kawo su ba, wanda ta'addanci ne ga shari'a, ya an ce takalmin Annabi ya fi kowa, wannan is uncalled for, babu buƙatar wannan. Annabi ya fi kowa, cikin haka Allah faɗa. Amma takalmin Annabi ya fi kowa, wannan ba mu ga nassi ba, wai za cikin Alƙur'ani ko cikin sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun san dai komai na Annabi mai daraja ne, amma mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Sannan rayuwar muminai ita kuma ta ba abin nan, in ka cire Annabi ta fi komi daraja, har daraja har ɗakin Ka'aba ta fi daraja. Kun gane ma'ana ɗin? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi rayuwar mumini wallahi ta fi darajar abin Ka'aba wajen Allah. To don me zaka ce takalmin Annabi ya fi wani? Wannan don Allah mutane su bar shishigi ga hali na shari'a da guluwi na wuce gona da iri fi janabin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalle a duniya babu wanda ɗiya mace ta haifa wanda ya kai daraja Annabi ko kusa ga daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi wallahi. In ka ce ka ma fi son mahaifinka da mahaifiyarka fiye da son da kake abin nan wa Annabi, har yanzu musu imani ka bai cika ba. Wata rana Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, wallahi na fi son kowa, na fi son ka fiye da kowa in aka cire mahaifina da mahaifiyata. Annabi ya ce har yanzu Umar, har yanzu imani bai cika ba. Ya ce, ya Rasulullah, na fi son ka fiye da kowa har da mahaifiyata da mahaifina. Annabi ya ce, al'ana al'ana ya Umar, yanzu ne yanzu ne ka iso. La yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'an lima ji'tu bi. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka kada mu wuce gona game da abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummahatuhum, iyayenku ne, matsayin iyayenku suke. Yadda baya halatta, za mu gani a can gaba, yadda baya halatta mutum ya aure uwar shi har duniya ta naɗe, hakan nan matan Annabi wa azwajuhu ummahatum, iyayenku ne, baya halatta mutum ya aure. Don haka sai da tuna Aisha ita ce mafi karanci a cikin kankanwa a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da Annabi ya rasu tana a shekara 8 daidai girma abin nan nata, ƙurciyarta, Annabi Allah karɓi rayuwar shi, amma bata Ai Sayyidatina Aisha bata abin nan ba, bata sake wani aure ba, dan kowa na duniya matsayin uwa take da gare shi. Kuma Allah ya ja kwanan Sayyidatina Aisha rayuwa mai tsawo. Ummahatul mu'minin, dan shi ne kake jin Ummul mu'minin Aisha, Ummul mu'minin Sauda, Ummul mu'minin Ummu Habiba. Gashi nan ana nihin uwa nan a matsayin wanda yake ubanka ga addini. A yanzu kai komi ko ka girmi mata ubanka, wannan duk matar da mahaifinka ya aure matsayin uwa take gare ka, ta haramta gare ka har abada. Duk wanda mahaifinka ya aura har duniya ta nade, ko ya sake ta ko ya mutu, ta haramta gare ka. Saɓanin wasu ƙabilu na a kudancin Najeriya, idan uba ya mutu, babban ɗan shi duk shi zai gaje duk sauran matan shi banda uwar shi. Uwar shi ɗaya ce uwa, amma duk sauran sun zama matan shi. Kun ga bunsurai, kun ga dabbobi. Matan mahaifinka ko ka girme ta, ka girme ta nesa ba kusa, as far as Islam is concerned, matsayin mahaifiyarka take, daraja su ɗai da mahaifiyarka. Da baya halatta ka auri mahaifiyarka, ita ma baya halatta ka aure ta, uwarka ce. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shine uba ga al'umma, uba na addini, haka matan shi iyaye ne na addini gare mu, baya halatta mu aure su. To an hana tabanni. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, ma'abuta alaƙa ta jini su suka yi cincinta da junansu su gaje su, ba wanda ka yi tabanni ba. Waɗannan alaƙa ta jini waɗanda suke gado, Allah ya gaya mana can su a can a cikin suratul An-Nisa, yusikum Allahu fi auladikum. Waɗannan da aka ambata su ne ulul arham. Wasu sunayensu ya zo a cikin sunna, waɗanda su ne ‘yan uwanka na jini waɗanda suke mi, waɗanda suke gadonka. Mun fahimci wannan? To sun fi cincinta in dai ana magana ce ta gado. Don shi ne a can da ana wasiya ga mai gado, ka ce a bashi kaza, a bashi kaza. Lokacin da ayar gado ta tabbata, da ana amfani wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kun gane ko? To lokacin da ayar gado ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce, ‘yan uwa, ya ce ya ku jama'an musulmi, daga yanzu wanda yake duk wanda yake gado ba za a yi mashi wasiya ba. La wasiyata lil waris, la wasiyata lil waris, babu wasiya ga duk wanda zai yi, wanda ke gado. Duk wanda shari'a ta ce gashi, waɗannan mutane 25 da suke gadon mutum, to baya halatta idan zaka mutu ka bar musu wasiya na cewa a basu kaza, a basu kaza. In ka ji wasiya kan wanda bai gadon ka haka, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din, su suka yi cincinta da junansu. Ko wajen diya idan an ka zo, ai su ne za su biya diya. Don haka algunmi bil gunm, in har za su ɗauki wancan nauyi, su ma nan in ka mutu su samu amfaninka. Mun fahimci wannan? Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, sun fi cincinta he da minal mu'minina, da sauran mu'minnai. Don haka a can da ɗan uwa balansare yana iya gadon ɗan uwan shi wanda aka ƙulla alaƙa su na muhajirun, amma yanzu wannan aya ta zo an kashe wannan, babu tabanni, babu wannan ƴan uwantaka ta cewa idan ɗan uwanka muhajirun wal ansar za su yi gado tsakanin junansu, babu. Don haka ‘yan uwa na jini sun fi cincinta fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, minal mu'minina, fiye da sauran muminai, wal muhajirina, da muhajirai wanda su muhajirun wanda suka hijira. Amma duk da haka, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, ba a hana ku yi wani aiki na alkhairi ba, na rubuta wasiya, na taimaka ma Su me waɗannan majibintanku waɗanda ba jininku ne ba ne, amma su ne jininku, babu laifi ku yi wannan. Kana zalika fil kitabi masdura, wannan rubuce yake, saddare yake a cikin littafin Allah sun tun can azal. Allah ya kaddara din dama za ku ba su, don haka hakkin abinda Allah ya rubuta ne a kaddarce za ku ba su, babu laifi. Don haka jama'a, mutum yana da daraja a wajenka. Idan ka gani tafiya ta yi tafiya, kana cikin rashin lafiya, ga dukiya, kuma ko ka mutu ba zai gaje ka ba, rubuta mashi wasiya. In kan mutu a bashi gida na wuri kaza, a bashi mota kaza, a bashi kaza, babu laifi. Amma in mai gadon ka ne, wannan kan sai a jira in ka mutu abinda Allah ya rubuta a bashi, in sulusi a bashi sulusi, in rubu'i a bashi rubu'i, in sumuni a bashi sumuni. A bashi da Allah maɗaukakin sarki ya jibinci raba ma kowa abin da ya cincince shi. Na'am.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allahu akbar. Na'am, laysa da sadiqin.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. Allah maɗaukakin sarki ya ce ka tuna ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam lokacin da muka ɗauki alƙawali minan nabiyina daga annabawa kada kakab ɗinsu dukkansu misaqahum alƙawalinsu. Wani irin alƙawari ne? Alƙawarin cewa wannan annabta da manzanci da ni ba ku za ku tsayu a kan shi ba tare da compromising ba tsakaninku da Allah, za ku tashi tsaye tsayin daka. Dukkan annaba sai suka ɗauki wannan alƙawari ga Allah. Wa minka, daggare ka ya Rasulullah, kai ma an ɗauki wannan alƙawari da kai. Wa min Nuhin, da uban al'umma ta biyu shine Annabi Nuhu alaihi salam. Wa Ibrahim, da Ibrahim Khalilur Rahman, uban tauhidi. Wa Musa, da Annabi Musa wanda ya sha gwagwarmaya da Fir'auna. Wa Isa, da Annabi Isa ɗan Maryam. Wa Isa ibn Maryam, da Isa ibn Maryam. Dukkan waɗannan Allah cewa khazna minhum mithaqan galiza, waɗannan guda biyar mun ɗauki alƙawali mai ƙarfi fiye da na sauran. Waɗannan sunansu ya zo a nan haɗe so biyu, wuri biyu a cikin Alƙur'ani. Ana ce musu ulul azmi minar rusul: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan su ne mafi daraja a cikin annabawa, kuma mafi shan wahala. Sun sha azaba wajen mutanensu, sun sha wahala, kuma a bitali su ne mafi daraja. Wanda ya fi kowane daraja a cikinsu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai bi mashi Annabi Ibrahim. Waɗannan su biyu su suke da daraja ta Khalilur Rahman, Khalilullah, wata daraja ce highest wanda ba wanda ya kai daraja su a duniya. Badaɗi na Allah, best friend, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim alaihi salam. Domin ci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na farko, wanda ke bi mashi to ba Annabi Ibrahim fa jama'a, eh?
Musa.
Ah, eh, Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu shi ke bin Annabi Ibrahim. Kun gane ko jama'a ko? Annabi Nuhu alaihi salam, saboda shi ne baban al'umma ta biyu, ya sha wahala, shekara 950 na da'awa kawai.
Kai sai da haƙurin shi ya ƙare. A can suratul Nuhu, mi annabi Nuhu ya faɗa? Wa qala Nuhu rabbi inni da'awtu qaumi, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara
كلما دعوتهم
wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asaru wastakbaru istikbara.
واستغشوا
Kai da wahala ta yi wahala,
لا تذر على
sai da annabi Nuhu ya ce wa ƙala Nuhu rabbi la tazar alal ardi min al kafirina innaka in tazarhum, ya Allah, yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, rabbi ghfirli wa liwalidayya.
ديارا
Sai da aka kai ta kai ranar mutanen annabi Nuhu shekara 900 fa, ba shekara 9 fa, ba wata 9 fa, annabi Nuhu yayi fama da mutanen shi 900, alfan illa 50 ama, shekara 1000 babu shekara 50, shekara 950 annabi Nuhu yana kiransu. Kuma wa ma amana wa illa qalil, ɗan ƙanƙanin mutane ba su da yawa ma waɗanda suka abin, wasu sun ce 14, wasu sun ce dai duka duka dai a dukkan ruwayoyin da suka zo, waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu ba su kai mutum 100 ba cikin shekara 950. Kai mai da'awa, dan ka abin nan kana ta da'awa, kaga ba abin nan, don me zaka yi fushi? In da'awa ce, ga wanda shine shugaban masu da'awa, haka aka yi mashi laƙabi, annabi Nuhu. Shekara 950 yayi, amma ka dubi wayanda suka bi shi. Don haka annabi Nuhu sai da aka kai suna yi mashi izgili, da Allah ya ce to ka sassaƙa jirgin ruwa, dama Allah abubuwan shi da hankali yake yin su. Suka zo wa kullama marra alaihi sakhiru
ملأ من قومه سخروا ملأ من
mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Duk lokacin da mutanen kabilar shi suka wuce, sai su kama mashi izgili: a Nuhu yanzu kuma da'awa ta abin nan tabuwa, yanzu an komo abin nan kafinta. Qalu fa in tashar minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Ba dai izgili kuka yi muna ba, za ku gani wanda za a izgili. Wanda shine mushakala kamar da muka yi bayani kwanan baya. Lokacin da al'amarin Allah ya zo, Allah ya ce muka ba annabi Nuhu umarni cewa ka ɗauki daga cikin jirgin nan kullum min kulli zawjayn isnayn, duk kowace dabba, kowace halitta ka ɗauki namiji da mace, saboda duk sauran halaka su za a yi, domin a samu iri. In Allah ya sa an sa ruwa ya sauka, bala'i ya gama sauka, a koma al'umma ta sauka, al'umma ta ci gaba. Don haka annabi Nuhu shine na biyu. Bayan annabi Nuhu sai wa jama'a? Daga annabi Nuhu mun ce annabi Muhammad babu shakka an sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim shine abul anbiya, saboda daraja annabi Ibrahim tun sai da aka aiko shi, duk annabawan da aka aiko cikin tsotson shi. Ku duba, tun yana da rai shi annabi ya haifi annabi biyu, annabi Ismail da annabi Ishaqa. Sannan kuma Allah ya ƙara mai nafila, shine annabi Yaqub. Annabi Yaqub ɗin nan yana da ƴaƴa 12, dukkan su annabawa ne, cikin su annabi Yusuf yake. Annabi Ibrahim kenan alaihi salam. To bayan annabi Ibrahim muka ce annabi Nuhu. Daga annabi Nuhu sai wa? Yan sauran annabi biyu. Eh, sauran annabi biyu cikin manyan nan. Wanda fi daraja, eh? Musa ko Isa? Annabi Musa. Wanda ce annabi Isa saboda Allah ya halicce shi da uwa babu uba. Amma ka manta irin da annabi Musa shi ma ya sha gwagwarmaya da mafi fanɗara Fir'auna. Kissa annabi Musa da Fir'auna babu wata kissa da ta kai yawan ta a cikin Alƙur'ani. Ya sha wahala. Sai annabi Isa ɗan Maryam, wanda mu'ujizoji da dama shi ma suka bayyana ta hannun shi. To wannan aya muka ce ta zo, wannan sunan su a wuri guda ya zo wuri biyu a cikin Alƙur'ani. Akwai mai iya tuna muna wuri na biyu? Ina mahaddata? Abdallah, eh? Ina? A ina ne? Wace sura? Eh? Qasas.
Me aka ce a ƙasas? Karanta mana su ayat. Eh? Ku karanta, karanta mana ayat. A karanta off head. To kai Abdulrahman, ya zaka ce da gumin wani? Sun haɗi sura sannan kai ka ansa ka karanta. To a karanta mana ayat. Wace aya ce? Inda suka zo su biyar nan, kun ga ba ambaci sunan annabi, amma wa minka ana nuhin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To an ba ku assignment, gobe a kawo muna wannan aya, ƴan uwa wannan aya wadda aka ambaci ulul azmi min rusul. To jama'a, nan Allah ce mun ɗauki alƙawari mai ƙarfi gare su, da yas'ala sadiqina, domin masu gaskiya. Mun gane ko? A nan malam ya ce su ne wannan ulul azmi guda biyar. Mun gane ko? Daga cikinsu a tambaye su masu gaskiya ga gaskiyarsu. Wa addal kafirina, Allah ya tambaye masu gaskiya game da alƙawalin da ya ba su, su kuma Allah madaukakin sarki ya yi tattalin azaba mai raɗaɗi ga kafirai. Allah ya tsare mu. To ina ganin ya kamata mu dakata. Insha Allah, an Allah ya ja kwanan mu da iko, za mu ci gaba gobe. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukata, gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.